Kuɗarsu. Ƙasar Iran ta ce ƙasar Amerika za ta ɗanɗana kuɗarta idan har ta ci gaba da yi mata barazana. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, za su ɗanɗana kuɗarsu. Iran ta yi watsi da barazanar da ƙasar Amerika take mata. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gargaɗi ƙasar Amurka da kada ta shiga yaƙin da take yi da ƙasar Isra'ila matuƙar ba jan kunne da ta yi wa ƙawarta ta ba. Wannan ya biyo bayan kalaman da shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump da ke nuna cewa akwai yiwuwar ƙasarsa ta kai mummunan hari ƙasar ta Iran. Wasu rahotanni sun bayyana cewa yanzu haka gwamnatin Amurka na shiri dakarunta za su iya ƙaddamarwa da Iran hari a makon nan. Jagoran ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi watsi da kiraye-kirayen Amurka na neman Iran ta miƙa wuya yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare. A yau Alhamis 19 ga watan Yunin shekarar 2025 ne aka shiga kwana na shida ana musayar manyan makamai a tsakanin ƙasashen Iran da kuma Isra'ila. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking kuma ku comment ku faɗi ra'ayinku. Muna.